Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa 'yan Houthis da ke samun goyon bayan Iran sun ce sun daƙile wasu hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai kan wasu tashoshinsu da ke Yemen, inda suka mayar da martani da makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa. Isra'ila dai ta ƙaddamar da Operation Black Flag, tana kai hari kan tashoshi da cibiyoyin Houthi da ke Yemen, ciki har da jirgin ruwan Galaxy Leader da kuma tashar wutar lantarki ta Ras Kanatib. A wani martani, 'yan Houthi sun harba makami mai linzami mai suna Palestine 2 zuwa tsakiyar Isra'ila. Rikicin yana ƙaruwa yayin da Isra'ila ke barazanar sanya takunkumi kan tashoshin ruwa na Yemen. Wannan shine labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wasu kanin labaran. Attajirin nan na Amurka Elon Musk ya kafa wata sabuwar jam'iyya mai suna America Party. Yana ƙoƙarin karya tsarin siyasar Amurka na jam'iyyu biyu. Ya ce jam'iyyu biyun na yanzu ba sa wakiltar kashi 80 cikin 100 na 'yan ƙasar. Ya yanke shawarar shiga siyasa bayan saɓanin da ya samu da shugaba Donald Trump kan wata doka ta ƙara bashin ƙasa. Ko da yake ba zai iya tsayawa takara ba, Musk na da burin canza siyasar Amurka ta hanyar amfani da kuɗinsa da kuma tasirin da yake da shi a ƙasar. To bari mu fara da labarin da yake cewa 'yan Houthi sun daƙile wasu hare-haren Isra'ila kuma sun mayar da martani. Mayakan Houthi da ke samun goyon bayan Iran sun ce sun daƙile wani hari ta sama da Isra'ila ta kai kan wasu tashoshi da wuraren da suke da iko da su a Yemen, inda suka mayar da martani ta hanyar harba makamai kan muhimman wurare a Isra'ila. Mai magana da yawun rundunar 'yan Houthi Yahya Sariya ya bayyana cewa sun gudanar da wani farmaki na haɗin gwiwa domin ramuwar gayya bisa har-haren da dakarun Isra'ila suka kai a yankin Houthis da ke Yemen.
دفاعاتنا الجوية.
Garkuwar tsaron sararin samaniyarmu ta yi nasarar daƙile harin da Yahudawa 'yan Zionism suka kai wa ƙasarmu, tare da hana su cimma burinsu na farmakar wasu birane da ke Yemen.
على العدو.
Ya ƙara da cewa farmakin da suka kai da makamai masu linzami da kuma jiragen yaƙi marasa matuƙa da suka ƙera a gida martani ne ga cin zalin da ake yi wa Falasɗinawa.
واستمرار في
A matsayin martani ga wannan farmaki kuma a ci gaba da goyon baya ga Falasɗinawa da ake zalunta, rundunoni da ke harba makaman roka da jirage marasa matuƙa sun gudanar da haɗin gwiwar aikin soji da makamai masu linzami guda 11, rokoki da kuma jirage marasa matuƙa. Ya ce sun ci gaba da shirin yaƙi na dogon lokaci domin daƙile yunƙurin Isra'ila na karya takunkumin shigar da kayan agaji da suka ƙaƙaba wa al'ummar Gaza. Isra'ila ta kai hare-hare ta sama ne a yankunan da Houthi ke iko da su a Yemen, ciki har da tashoshin ruwa uku da ke tekun Bahar Maliya, wato Hudaida, Ras Isa da kuma As-Salif. Rundunar tsaron Isra'ila ta IDF ta ce ta lalata ababen more rayuwa da Houthi ke amfani da su wajen kai mata hari. Har-haren Isra'ila na zuwa ne bayan wani hari da aka kai wa wani jirgin ruwa daga ƙasar China zuwa Turkiyya, wanda Houthi suka ɗauki alhakin kai harin. Ministan yaɗa labarai na Yemen ya ce jirgin, wanda ke ƙarƙashin mallakar wani kamfani na Girka mai suna Magic Seas, ya fuskanci harin ne a wani abu da yake kira take haƙƙin ƙasa da ƙasa da kuma barazana ga zirga-zirgar jiragen ruwa da harkokin kasuwanci na duniya. Wannan shine karan farko cikin fiye da watanni 6 da Houthi suka kai hari kan wani jirgin kasuwanci. Kakakin na Houthi ya ce sun kai harin ne da wasu jiragen ruwa marasa matuƙa guda biyu, makamai masu linzami na ballistic da kuma cruise guda biyar, da kuma jiragen yaƙi marasa matuƙa guda uku. Ya ce jirgin ya samu mummunan tawaya har ruwan teku ya fara shiga ciki, kuma yana fuskantar haɗarin nutsewa nan ba da jimawa ba, sai dai ya ce sun bar ma'aikatan jirgin sun tsira da rayukansu. Tun bayan ɓarkewar rikicin Isra'ila da Hamas a watan Oktoban 2023, 'yan Houthi ke kai hare-hare da makamai masu linzami da jiragen yaƙi kan Isra'ila da kuma kan jiragen ruwa da ke ƙetarewa zuwa tekun Bahar Maliya da wasu hanyoyin ruwa na duniya. Isra'ila ta bayyana ɗaukar fansa kan Houthi a Yemen, inda ta ƙaddamar da wani hari da take yi wa laƙabi da suna Operation Black Flag, wanda shine ɗaya daga cikin manyan hare-harenta kan Yemen. Isra'ila na zargin Houthi da amfani da waɗannan wurare wajen shigar da makamai daga Iran.
Wanda ake zargi ana amfani da su wajen kai hare-haren makamai masu linzami da jiragai marasa matuƙa kan Isra'ila. Ministan tsaron Isra'ila ya ce duk wanda ya kai hari kan Isra'ila to za mu rama, kuma wanda ya ɗaga hannu a kanmu za mu sare shi. Ɗaya daga cikin wuraren da aka kai hari akwai jirgin Galaxy Leader wanda Houthi suka ƙwace a watan Nuwamban 2023. Wannan jirgin na kasuwanci ne da ba shi da alaƙa da Houthi ko Isra'ila, amma an ƙwace shi ne domin kamfanin da ke tafiyar da shi na mallakin wani ɗan kasuwar Isra'ila ne mai suna Ibrahim Ofar. An ce Houthi sun shigar da na'urar gano jiragen ruwa da wasu na'urorin leƙen asiri a cikin jirgin domin su riƙa sa ido kan zirga-zirgar ruwa da kuma shirin kai hari. Haka kuma Isra'ila ta ce tashar wutar lantarki da aka kai wa hari a Ras Kanatib na da matuƙar muhimmanci wajen gudanar da ayyukan sojin Houthi. Isra'ila ta ce hakan wata shaida ce ta yadda Houthi ke sauya wuraren fararen hula zuwa na soji. Isra'ila na kallon Houthi a matsayin wani ɓangare na rundunar da Iran ke goyawa baya, wacce ke yaƙarta kamar Hezbollah a Lebanon da kuma ƙungiyoyin mayaƙan Siriya da Iraki. Sai dai Houthi ba su yi ƙasa a gwiwa ba, domin kakakin rundunarsu ya bayyana cewa sun harba wani makami mai linzami mai suna Palestine 2 zuwa tsakiyar Isra'ila, musamman unguwar Yafa, a wani hari da suka kira babban farmaki. Isra'ila bata tabbatar da ko harin ya yi ɓarna ko kuma ya jikkata wani ba har yanzu. Duk da cewa an cimma wata yarjejeniyar dakatar da hare-haren a baya da taimakon Amurka bayan Isra'ila ta kai hare-haren kan wasu wurare a kan Iran, Houthi sun sake dawowa da kai farmakin Isra'ila da tekun Bahar Maliya. Hare-haren da Isra'ila ta kai a yanzu na ɗaya daga cikin mafi muni da ta taɓa kaiwa a Yemen tun watan Mayun da ya gabata, lokacin da Isra'ila da Amurka suka kai farmakin haɗin gwiwa kan cibiyoyin Houthi da ke Yemen. A watan Afrilu, hare-haren Amurka sun hallaka mutane aƙalla 74. Yanzu haka, yayin da Isra'ila ke barazanar ƙaƙaba takunkumin shige da fice ta ruwa da sararin samaniya kan Yemen, Houthi na ci gaba da kai farmaki. Akwai tsoron cewa wannan rikici ka iya rikidewa zuwa babban yaƙi a yankin. A wani labarin kuma za ku ji cewa wannan attajirin mai kuɗin duniyar Elon Musk ya yi shuhura wajen ƙirƙirar manyan-manyan ayyuka. Da fari dai ya girgiza masana'antun motoci da ƙirƙirar kamfanin Tesla. Sannan ya kutsa fannin 'yan sama jannati inda ya kafa kamfanin SpaceX. Gashi kuma ya ƙwace duniyar kafofin sada zumunta ta X, wacce aka fi sani da Twitter a baya. Yanzu kuma yana da wani gagarumin ƙuduri na shiga cikin harkokin siyasar Amurka da kafa wata sabuwar jam'iyya mai suna America Party. Yanzu dai Elon Musk na shirin ƙalubalantar daɗaɗɗiyar al'adar siyasar Amurka da ta shafe sama da shekaru 160 tana wanzuwa, wato tsarin jam'iyyu biyu, Republican da Democrat. A wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na X, Musk ya ce, Amurka yanzu tana fama da wata irin bauta ta bashi. Ba mu da dimokuraɗiyya ta gaskiya, jam'iyyun nan biyu suna da kamanni iri ɗaya. Saboda haka za mu kafa America Party domin dawo da 'yancin 'yan ƙasa. Amurka dai tana tafiyar da siyasa ne bisa tsarin jam'iyyu biyu, wato Republican da Democrat. Kowane zaɓe 'yan ƙasa suna zaɓar ɗaya daga cikin waɗannan jam'iyyun ne. Amma Elon Musk yana so ya karya wannan tsari. Yana ganin cewa akwai kashi 80 cikin 100 na Amurkawa da ba sa Democrat kuma ba sa Republican, wato suna tsaka-tsaki. Sai dai ba su da muryar da ke wakiltar su. Musk yana son ya zama wannan muryar waɗannan mutane. Amma me ya ja hankalinsa har ya kai ga kafa wannan sabuwar jam'iyya? Komai ya fara bayyana ne bayan Donald Trump ya ƙaddamar da wata sabuwar doka da ake kira Big Beautiful Bill, wacce za ta ƙara bashin Amurka da tiriliyan. Elon Musk ya yi fatali da wannan doka, amma Trump bai saurare shi ba. Majalisar Dokoki ta Amurka ta amince da dokar. Musk ya ce ya tsani wannan tsari kuma ya kira shi da bautar bashi. A cewarsa, siyasar Amurka yanzu ba ta da bambanci. Waɗannan jam'iyyu biyu na yin abu iri ɗaya ne kawai. Sai ya yanke shawarar kafa America Party, amma ba don ya tsaya takarar shugaban ƙasa ba, a'a, sai dai don ya fara da majalisar dokoki, wato US Congress, inda ake sa ran gudanar da zaɓen tsakiyar zango a shekarar 2026. Ya ce a can ne yake so ya gwada ƙarfin sabuwar jam'iyyar tasa. Ana ganin cewa ko Musk zai zama sarkin dila ko ma daga ƙarshe ya nemi zama sarkin kansa. Amma me Donald Trump ke cewa game da wannan? Ku Ku tuna cewa a zaɓen da ya gabata Elon Musk ya zuba miliyoyin daloli domin tallafawa kamfen ɗin Trump. A wancan lokacin sun zama abokan kud da kud, amma yanzu wannan haɗaka ta mutu. An koma daga abota zuwa gaba, daga taimako zuwa tsamin dangantaka, kuma gashi yanzu suna iya zama abokan hamayya a siyasa. Trump ya bayyana ra'ayinsa kai tsaye, ga abin da yake cewa. Ina ganin wannan abu ne na shirme. Mun samu gagarumar nasara a jam'iyyar Republican. Jam'iyyar Democrat ta ɓata hanya, amma tsarin siyasar Amurka tsari ne na jam'iyya biyu. Ƙirƙirar wata jam'iyya ta uku kawai zai haifar da ruɗani ne. Wannan tsarin ba zai samu amincewa da jam'iyya ta uku ba. Trump ya ƙara da cewa ƙarin jam'iyyu biyu ba sa aiki, zai iya yin nishaɗi da shi, amma gaskiya wannan ba shi da amfani. To abin tambayar a nan shi ne, shin tsarin doka ya hana jam'iyyar siyasa ta uku a Amurka? A sauƙaƙƙen harshe amsar ita ce a'a. Kundin tsarin mulki bai hana ƙarin jam'iyyun siyasa ba. Hasali ma a yau akwai jam'iyyu 55 a Amurka, amma mafi yawansu ba sa yin wani tasiri a zaɓe. Ba su da tushen zaɓe mai ƙarfi, ba su da kujeru a manyan zaɓuka. Lokaci na ƙarshe da wani ɗan takara daga jam'iyya ta uku ya kusa cin zaɓen shugaban ƙasa shine a shekarar 1912, yayin da Theodore Roosevelt ya tsaya takara a ƙarƙashin Progressive Party da ake kira Bull Moose Party. Ya zo na biyu kuma ya doke shugaban ƙasa mai ci a wancan lokacin, amma Woodrow Wilson ya doke shi a ƙarshe. A shekarar 1992, wani ɗan kasuwa daga Texas mai suna Ross Perot ya kafa Reform Party, ya kuma samu kashi 19 cikin 100 na ƙuri'un zaɓe. Amma hakan bai isa ya yi nasara ba, saboda tsarin zaɓen Amurka na wanda ake kira winner takes all ne, wato wanda ya fi kowa ƙuri'u a wani yanki shi ke ɗauke ƙuri'ar yankin gaba ɗaya, babu ko da alfarma ga wanda ya zo na biyu. Duk da haka, wasu jam'iyyun na uku sun taɓa yin tasiri a siyasa ta hanyar sauya alƙiblar tattaunawa. Wato misali, Populist Party ta daɗe tana fafutuka a zaɓen sanatori kai tsaye, wanda hakan ya zama doka daga baya. Sannan Socialist Party ita ce ta fara fafutuka don samar da tallafi ga 'yan ƙasa. A yau hakan ya zama ɗaya daga cikin ginshiƙin tsarin zamantakewa a Amurka. Sai dai abin tambayar a nan shine, shin mutane suna son jam'iyya ta uku a yau? Eh, a cewar bincike, kashi 58 cikin 100 na Amurkawa suna maraba da ƙirƙirar wata sabuwar jam'iyyar. Wannan shine rukunin da Elon Musk ke cewa zai wakilta, wato waɗanda ke tsaka-tsaki, wato su ba ga Democrat ba kuma ba ga Republican ba. To ko shin Elon Musk yana shirin tsayawa takarar shugaban ƙasa? To a ƙa'ida dai bai isa tsayawa takarar shugaban ƙasa ba, domin ko Elon Musk ba haifaffen ɗan Amurka ba ne. Don haka ba zai iya tsayawa takarar shugaban ƙasa ba, amma hakan ba yana nufin ba zai iya yin tasiri a zaɓe ba. Zai iya amfani da kuɗinsa da tasirinsa wajen kafa jam'iyya mai ƙarfi da kuma taimakawa wani ɗan takarar da yake so ya ci zaɓe. Sai dai abin tambayar dai shi ne, me yasa yake yin hakan? Wataƙila don ya nuna ikonsa, ko kuma wataƙila don ya tsoma baki ga harkokin siyasar ƙasar, ko ma dai wataƙila don ya canza doka, ko kuma ma ya zama mutum mai tasiri a kowane zaɓe. A ƙarshe dai siyasa ita ce ke da iko, kuma kamar yadda Trump ke cewa zai dawo da Amurka martabarta, haka Musk ke cewa zai dawo da 'yancin ƙasar. Dukkaninsu suna amfani da kalmomi daban-daban, amma burinsu guda ɗaya ne, wato su mulki Amurka ta kowace hanya. Yanzu tambayar a nan ita ce, shin Elon Musk zai canza wasan siyasar Amurka? Shin zai iya yin nasara a ƙoƙarinsa na kafa sabuwar jam'iyya mai ƙarfi? Ko kuwa zai iya zama ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga tarihi da buri mai girma amma suka gaza? Za mu jira mu gani a 'yan kwanaki masu zuwa. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.